A duk lokacin da aka ce masoya sun kwashe lokaci suna ta faman soyayya, babban burinsu a duniya dai bai wuce su yi aure, su angwance, su zamanto mata da miji. To wannan haka yake. A ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, wanda ita ce 11 na watan 1 shekara ta 2025, aka ɗaura auren Malam Aliyu Abdullahi tare da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Malama Hauwa'u Aliyu, wacce ɗiya ce ga Hajiya Maryam Daura. An ɗaura wannan aure na 'ya'yan dangi ne a babban masallacin Juma'a na Muhammad Nasir da ke kan shataletalen Kabala Road a sabon garin Tudun Wada. Auren da ya samu halartar 'yan uwa da abokanan arziki. To mun halarci wurin, ga kuma kaɗan daga cikin yadda ɗaurin auren ya wakana.
Wanda nake nema ma Aliyu Hawwa'u a wajen Alhaji Ali Shima.
Ni ne Ali Ibrahim, wakilin waliyin Hawwa'u. Na tsaya a nan domin ba da izini a ɗaura mata aure da Aliyu. Aliyu ya biya sadakin matarsa naira 200,000 lakadan. Saboda haka malamai na ba su dama su ɗaura mata auren nan. Ubangiji Allah ya auren albarka.
Na karɓa masa. Na kuma kai zan kai kuma kai masa. Allah.
Alhaji Ibrahim Aliyu shine waliyin Hawwa'u. Ya aurar da ita a bisa Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga Malam Aliyu a bisa sadaki naira 200,000 ko kuma Malam Aliyu ya biya sadakin matarsa lakadan, amma wala Allah bai zo da inda muke ba, ya turo wakilinsa shine Malam Abdullahi Suleiman ko kuma kamar yadda muka ji jama'a, Malam Abdullahi Suleiman ya karɓi wannan aure zai kai masa. Jama'a mu shaida aure tsakaninsu. To da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da wurin zama daidai gwargwado da koya addini da kare mutuncin Hawwa'u ya tashi da kan waliyinta ya koma kan Malam Aliyu. Muna roƙon Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi, ita kuma Allah ya bata iko ya masa biyayya. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bayan kammala ɗaurin auren, mun zanta da waliyin amarya tare da wakilin ango.
Ni ne Alhaji Ali Ibrahim, wani aka fi sani Alhaji Bello, Ali Bello.
Menene alaƙar ka da ita wanda a yanzu haka ka ba da auren ta?
Wannan yarinya da na ba da ya ce a gona. Kuma alhamdulillahi ne mai tarbiya iya gwargwadon yadda shari'a musulunci ya tanaza. Kuma na yi wa Allah godiya ba ta namiji nagari in Allah yadda. Ba na fatan wani abu na ɓacin rai ya samu har mu zauna mu samu tattauna, sai dai abin alkhairi ya same mu tattauna. Saboda haka na yi farin ciki ƙwarai da wannan ran da Allah ya nuna mana. Allah Ubangiji isa ya zama alkhairi.
Abdullahi Suleiman. To zan faɗa musu fatan alkhairi ne Ubangiji, kuma waɗanda suke sun samu ba su samu ba Allah ya kawo lokacin nasu su ma. Kuma mu da muka samu Allah ya ba mu ikon riƙewa amanar da aka ba mu, ko ba haka ba. Saboda haka ina fatan alkhairi da waɗanda suka zo suka halarci wannan ɗaurin aure da malamansu da almajiransu, Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka, kuma Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ya kaɗe mana waɗannan fituntunu da suke damun mu a nan ƙasar. Wannan kuncin rayuwa Ubangiji Allah ya sassauta mana, Allah ya kawo aiko mana da tallafinsa.
To daga nan ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka shaida wannan ɗaurin aure na 'ya'yan dangi.
Sunana Ibrahim Abdullahi, ni ne ƙani ga Aliyu Abdullahi wanda ya auri Hawwa'u. A gaskiya ina matuƙar murna da farin ciki, dalilin da ya sa na taso tun daga nesa ne ma na taho domin taya shi wannan murna na wannan alkhairi da ya same shi. Ina mishi fatan Allah ya bashi ikon riƙe amana da yarda da aka bashi. Arziki kuma da zai zo Allah ya tabbatar da shi, masifa da kuma wani abu na gudun akasin haka Allah ya kare su da karewar shi.
Gaskiya ni ganin mahaifiyarsa ne, sunana Abdulrazak Abubakar daga Kano.
To Abdulrazak, wani fata kake game da wannan aure, kowa ya shaida?
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah matuƙa da Allah ya nuna mana wannan rana ta farin ciki na auren ɗanmu, kuma muna yi musu fatan alkhairi da fatan zama lafiya.
Ana Abba. Malam Abba, Ya kake ji game da wannan aure da aka yi? Kai ma daga Kano ne?
Gaskiya ina Ni daga Kaduna ke.
Okay,
Ni kanin ango ne kuma yaron babban ango ne.
Masha Allah.
Ina ma wannan aure fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Tijjani Idris Yahaya, mun taho da Kanas ta Kano, daga garin Kano, domin raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, auren Aliyu. Aliyu dan uwa ne kuma aboki ne. Muna addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, ya ba da zaman lafiya. Wanda suka zo wannan ɗaurin aure, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya kawo na yan baya.
To sai dai kuma kafin wannan ɗaurin aure, ta ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 10 na watan 1 shekara ta 2025, dangin amarya suka shirya mata ranar ƙauyawa, abinda aka fi sani da ƙauyawa dai a turance, inda da dama daga cikin ƙawayen amarya da kuma dangin uwar amarya suka halarci wannan biki. An yi shiga irin na ƙauyawa tare da rairaye irin na al'adun Malam Bahaushe. Sannan kuma a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 11 na watan 1 shekara ta 2025, aka shirya wa wannan amarya gagarumin walima gidan mahaifiyar wannan amarya da ke hayin Ɗanmani a cikin garin Kaduna. Nan ma an ci, an sha, an yi hani'an. Daga bisani ɗaya daga cikin makaɗa ya baje tasa kolin a bainar jama'a, inda aka gudanar da raye-raye da kaɗe-kaɗe kamar haka.
Nan ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin ƙawayen uwar amarya tare da danginta da kuma wasu daga cikin ƙawayen wannan amarya.
Sunana Halimatu Sadiya. Ina farin ciki, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kada fitina tsakanin su.
Sunana Ramatu Sa'idu. Ni yar uwata ce kuma ƙawata ce. Saboda mun taso tun muna yara. Wannan zama ne na amana. Tun ba mu san ko muke tare. Yawwa, kuma fata na wannan abu da Allah ya ɗaura mana shi, ya Allah, Allah tabbatar da alkhairi.
Maryam. Maryam Hamisu. Shawara dai akan ayi mutum a ce ya haƙuri shine kawai dai.
Duk da tana son mijinta kuma sai ta yi haƙuri.
Eh, mu ma da aka mana cewa muke ya za a ce ai haƙuri bayan kana son mutum yana son ka. Me ma abin wani haƙuri kamar ma an rage darajar auren ki mu an kace mana ai haƙuri. Eh mana akwai dole sai an yi haƙurin ka.
Hamisu Muhammad.
Aliyu, menene alaƙar
A amarya ƙanwata ce.
To cikin ko Allah dai ta shiga daga ciki.
Gaskiya akwai farin ciki da kuma jin daɗi. Kuma shawara dai bai wuce ba, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, yanda aka yi lafiya ta zauna lafiya gidanta.
Sunana Aisha, an fi sani na da Ummi. Yaya amarya ce. Abin da aka ce ta yi, ta yi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Mariya.
To Mariya, menene alaƙar ki da amarya?
Ƙanwaita ce.
To cikin ikon Allah dai mun shaida an daura auren. Ya kike ji?
Ina farin ciki sosai.
Sunana Kabir Aliyu. Wannan rana ce da za mu yi kuka kuma mu dariya domin samun wannan farin ciki da Allah ya bamu. Muna mata fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidan aurenta, kuma tarbiyyar da muka mata muna fatan zai bi ta har zuwa ƙarshen rayuwarta.
To assalamu alaikum, sunana Zainab Isa Kaita. Ai muna cikin babban farin ciki da Allah ya nuna mana auren diyar mu Hawwa'u. To muna ma Allah godiya da Allah ya nuna mana ranar bikin nan nata. Mun gode ma Allah, kuma bakin mu da suka zo na kusa da na nesa muna musu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi.
Ana Maryam Aliyu. Gaskiya ina jin farin ciki sosai, Allah ya ba su zaman lafiya.
Ilham S. Aliyu.
To Ilham, menene alaƙar ki da amarya?
Yayata ce.
To kina da fatan alkhairin da zaki mata?
Eh, zan ce Allah ya ba su zaman lafiya.
Na Fatima Aliyu. To wannan aure ina mishi fatan Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a masu albarka.
Da farko dai suna na Abubakar Baban Amira kan Goma Azu. To mu ne musu fatan alkhairi. A ji a ƙi ji, a gani a ƙi gani. Yawwa, kuma ke Hauwa'u sai ki san irin shawaran ƙawaye da ki dinga ɗauka, ba ma lalle ba ne ki dinga ɗaukar shawaran ƙawaye.
Asma'u Yusuf Kumuriya.
Asma'u, menene alaƙar ki da wannan amarya?
Eh, amarya ƙanwa ce a wajenmu.
Na'am, to ya kike ji an aurar da ita?
Ina taya ta farin ciki da fatan zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba ita da mijinta.
Sunana Salamatu Bello Abdullahi. Kamar yadda kowace uwa take fata, take addu'a ta haihu, Allah ya dafa mata 'ya'yan nan su rayu, Allah kuma ya nuna mata ɗan amana gidan mutunci ta danka ɗiyarta. To alhamdulillahi Maryam Daura ta yi dace. Allah ya ba ta ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora mata na haihuwa. Yau aka ɗaura auren Hauwa'u, kuma alhamdulillahi masoya na kusa da na nesa, dukkanin wanda ya halarci wannan biki da waɗanda suka taya mu addu'o'i, muna yi musu fatan alkhairi, muna kuma godiya da kulawar da suka nuna mana da irin kowa ya bar abin da yake ya zo domin ya halarci wannan biki. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Sunana Ramatu Ahmad Kyauta. Wannan mu ranar farin ciki ce a rayuwarmu, saboda ka riƙe ɗa har ya girma haka aurar da shi, to ai kana cikin farin ciki gaskiya sosai. Wallahi muna kuma ma jama'a duk wanda suka zo dan taya mu murna, maza da mata, babba da yaro, Allah ya saka mu kowa da alkhairinsa.
Sunana Ummi Kabala. Ya ne Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah Ubangiji ya kawo zuri'a masu albarka, Allah ya sa gwamma a ce gwamma da aka yi. Ina mu kowa fatan alkhairi, ita kuma uwar amarya da ta tara mu a nan, Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi.
Sunana Haruna Yusuf. Wallahi ina mugun farin ciki. Na ji daɗi sosai da Allah ya nuna mu wannan rana.
Ina iya rasawa na rashin
Gaskiya zan ɗan ji wani iri, ba zan ji daɗi ba saboda kasancewar muna tare, amma kuma in ka lura wannan abun alkhairi ne.
Sunana Maman Zainab Makafira Sarauniyar Katsinawa. Gaskiya a yau dai daɗin da muke ji baya musantuwa. Yau Allah ya kawo mu muna aurar da yarinya Hawwa'u. Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana yar mutan banna Maman Diya'u. To alhamdulillah, ba abin da zamu ci sai dai mu ce muna ma Allah godiya.
Tunda Allah subhanahu wataala ya kawo mu, mun samu mun aurar da yan, alhamdulillah. Kuma Maryam Dauran uwa ce, uwa ce a wurina. To ka ko dole in zaman to gaba gaba, saboda abin farin ciki ya samu naka, dole ka fito kai ma ka nuna farin cikin ka. Shi yasa duk wanda ya zo da na nesa da na kusa, muna mai fata alkhairi, muna fata kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Sunana Abdulrazak Ibrahim, amma an fi sani na da Baban Naja da Najib da Abubakar Sadiq AAOL, Angon Dosa Ƙara Junction. To alhamdulillah, na farko zan musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ka ba su zaman lafiya. Kuma akwai kira da zan yi yanzu, da ana soyayya ana soyayya, na fa sai dai a yi magana haƙuri, saboda shi aure ne wanda aka yi na soyayya, kuma muna mun san shi aure duk wanda aka yi shi akwai rabuwa tunda akwai mutuwa. To amma muna fatan wannan aure mutuwa ce za ta raba, kuma muna yi ma iyayen wannan yarinya murna da Allah ya sa aka ɗaura wannan aure lafiya. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya.
Ibrahim Shabi, Allah ya zaunar da su lafiya.
Ana Muhammad Hussein. To wannan rana muna farin ciki da ita sosai. Rana ce tana ɗaya daga cikin ranaku na farin ciki a wurinmu. Kuma ina mai ba ta shawara yarinya da ita da angonta. Duk abin da ya ce ki yi ki yi, abin da ya ce ki bari ki bari.
Sunana Umma Huzaifa daga garin Hayin Banki. Masha Allah, alhamdulillah da Allah ya kama wannan aure na Hawwa'u. Lalle farin ciki a yau baya misaltuwa da muka ga wannan rana mai albarka da Allah ya kama da rayuwa da lafiya. Har Allah ya kai ga an ɗaura wannan aure. To Allah subhanahu wataala muke wa addu'an Allah ya taimake ta akan zaman rayuwa da za ta sake, dan yanzu zaman haƙuri za ta je yi. Shawara na a nan ga wannan ɗiya tamu, Allah ya bata haƙuri da juriya.
Sunana Sani Asifasi Rafin Guza, direban mota da ke tashar mota Kawo. Gaskiya wannan biki ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka ma yan uwa da abokan arziki da suka halarci wannan biki. Kuma biki duk inda ya kamata a kai ya kai, domin akwai wa'anda mun kai shekara ɗaya ko biyu ba a haɗa zumuncin nan aka zo aka haɗa nan wurin ba. Yanzu gashi na ga fuskokinsu, wasu ma sun ga fuskokinmu. Kiran zan yi da ango da amarya shine su ji tsoron Allah.
Sunana Mama Abubakar. Alhamdulillahi da wannan Allah ya kama wannan rana ta yau ta bikin yarmu Hawwa'u da angonta Aliyu. Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ibada abin da mai zuma baya so.
Assalamu alaikum, sunana Hajara Maman Umar. Muna taya Hajiya Maryam Daura farin cikin ta aurar da ita, to muna taya ta murna, Allah ya sa an shiga a sa'a, Allah ya sa sai mutuwa za ta raba su.
To suna na Hajiya Aliya. Allah ba su zaman lafiya, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ba su zaman lafiya mai ɗorewa.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Maskaro Tudun Nufawa. Dole mu zanto a gaba gaba saboda wannan 'ya'ya tamu ce, tamkar mu muka haife ta, kaga kuwa dole mu zama ƙirjin biki akan wannan aure. Kuma wannan aure muna masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya ita da mijinta.
Alhamdulillah, sunana Azumi. Auren kakanta. Alhamdulillah, muna murna kuma da wannan abu, Allah ya sa an yi sa'a. Allah ya sa abokan arzikin juna ne.
Allah ya sanya alheri, Ubangiji ya sa an yi asa'a, Allah ya sa abokan arzikin juna ne.
Sunana Hajiya Hindatu Yawuri. Muna godiya da Allah ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana yau ranar ɗaurin auren Hawwa'u. Ɗiya gare mu, wato ɗiya ta wajen Hajiya Maryam Daura. Muna fata Allah Ubangiji ya ba su zaman haƙuri, Allah ya sanya ma auren albarka. Yan uwa da abokan arziki waɗanda suka zo da na kusa da na nesa, muna fata Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Sunana Maman Khalifa Gasa. To abin da za mu ce a wannan aure, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya.
Sunana Aisha Bala. To alhamdulillah an daura wannan auren lafiya, Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Baba Suwai Bala Kwazarar Rigasa. Alhamdulillah, mun wa Allah godiya da Allah ya kama wannan rana mai matuƙar farin ciki. Muna fatan Ubangijin rahama inda Allah ya sa muka ga wannan rana, Allah ya nuna mana kuma na haihuwa haka.
To sunana Hajiya Maryam Mama Alhaji Tudun Wada. To aminiyar mu ce ke aure, muke aurar da yatta. Hajiya Maryam Daura, yau Allah ya kama tana aurar da yatta Hawwa'u. To muna taya ta murna rabuwa da yatta lafiya, Allah ta yi aure yau, Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya kaɗe musu fitina, Allah ya sa a ce gwamma da aka yi, Allah ya ka zuriya ɗayi ba.
Maimunatu Abdullahi, an fi sani na da Maman Azima. Allah ya sa zaman alkhairi, Allah ba da zaman lafiya, Allah ta mashiru.
Ana Habiba Zaria Road babban mace. Kuma ina farin cikin wannan aure namu da muka aurar da 'yarmu Hawwa. Ubangiji Allah ya sa a ce gara da aka yi.
Sunana Mama Alhaji Kawo. Gashi yau dai wannan biki an ɗauki tsawon kwana kusan 7 ana gudanar da wannan shagalin biki. To gashi yau ɗaura aure an ma ɗaura.
Yanda Allah ya sa sai da ya riga Allah sai da ya riga ya ɗaura sannan aka ɗaura, to yanda aka ɗaura shi lafiya Allah zaunar da su lafiya.
Sunana Maman Ummi Kawo. Ai mun zo gaskiya bikin yarinyar mu ne. Kuma yau farin ciki bai da iyaka gaskiya. Sai dai wannan aure ina mai addu'a Ubangiji Allah ya sa mai albarka.
To daga bisani kuma mai gayya mai aiki uwar amarya Hajiya Maryam Daura ba a barta a baya ba, ta nuna farin cikinta game da wannan rana da ta aurar da ɗaya daga cikin 'ya'yanta.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina farin ciki sosai wallahi. Ka san sabo da shakuwa shi ba za a iya kwatantawa ba. To alhamdulillah, dole duk yanda ka kai ga kana son ka zauna da yaro, akwai lokacin da dole sai an rabu, amma kuma kamar yadda ka faɗa ba rabuwa na mutuwa ba, rabuwa na farin ciki wanda ake so. Allah ya kawo ka lokacin da zaka kai ɗanka cikin gidan mijin shi. To wannan rana dama ba wani uwa da ba za ta ce tana da farin ciki a irin wannan rana ba. Yanda mu ma aka haife mu, mu ma haka muka haifa, kuma yanda aka kai mu gidajen mazajen mu, mu ma kuma gashi yau mu ma za mu je mu kai. Alhamdulillah. Tun tarbiyyar da ne mata, insha Allahu rabbi shi zan ce yayi dace. Eh, shi zan ce yayi dace.
Kina ganin wasu ba za su ce kin yi son kai ba?
A'a, ai duk na tabbatar wayanda suke nan wurin shaida ne.
Na'am.
Eh, alhamdulillah, kai ma na san shaida ne.
Ni ma shaida ne gaskiya.
Yawa.
Me za ki faɗa ma waɗanda suka zo wanda tun da aka fara hidimin bikin nan kusan sati ɗaya al'umma suna taya ki ga har aka ce me za ki faɗa ma al'umma?
Kai. Gaskiya, gaskiya, gaskiya ka zauna da kowa lafiya alhamdulillah shine babban arziki. Ba wai ka tara dukiya ba shine arziki, a'a. Ka zauna da kowa lafiya wallahi shine babban arziki. Gaskiya tun da aka sa bikin nan wallahi tallahi ba wani wanda zan ce ya zauna a cikin ƙawaye da 'yan uwa da abokan arziki har irin rana irin ta yau. Gaskiya babu abin da zan ce ma Allah subhanahu wata'ala sai godiya. Ina godiya ga ƙawayena gaskiya, ina farin ciki sosai da sosai. Ka san bai yiwuwa dole sai ka samu goyon baya. To haka kuma 'yan uwana su ma ina farin ciki ina godiya da su, su ma na samu goyon baya a gare su. Da kuma aminai na arziki wanda ba abin da zan ce ƙarshe kuma mutanenmu 'yan jarida kai masha Allah alhamdulillah su ma gaskiya wallahi tallahi sun mun kara. Sun mun kara fiye da yadda kake tunani. Saboda ina mai tabbatar maka kafafen watsa labarai dai a nan jihar Kaduna to gaskiya ba wani gidan rediyo da gidan talabijin ina ganin wanda ba sanarwar wannan bikin ba. Kuma naira 5 ɗina wallahi tallahi ban ba da ba. To kuma alhamdulillahi sun mun kara, kuma duk da haka sun sanar, kuma alhamdulillahi sun zo bikin nan. Gaskiya babu abin da zan ce sai dai fatan Allah ya saka da alkhairi, da fatan kuma Allah ya koma da kowa gidan shi lafiya. Su ma jami'an tsaro gaskiya daga headquarter gaskiya su ma sun mun kara. Ka san ni ta kowa ce alhamdulillah. Gaskiya su ma sun zo tun da safe sun tafi wajen ɗaurin aure, an je an ɗaura aure da su, kuma sun zo nan sun bani tsaro sosai alhamdulillah. Su ma ina farin ciki, su ma ina musu godiya sosai da sosai. Da fatan kuma kowa zai je gidan shi lafiya. Allah ya saka ma da kowa da alkhairi. Na gode.
Daga ƙarshe mun ji ta bakin ango da amarya.
Sunana Aliyu Abdullahi. Gaskiya ina mai matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mun wannan rana. Kuma ni dai ba abin da zan ce ga iyayen amarya da iyayena sai dai in ce Allah saka da alkhairi. Kafin nan yarinya Allah Ubangiji ya bani mace irin wacce nake so ta gari, wacce tun da muke tare da ita ban taɓa samun wani haufi ko daga ita ko daga dangane da iyayenta ba. Ina mai matuƙar alfahari da Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan rana tawa ta farin ciki da ina tunanin a duniya wannan ita ce rana ta farko da zan ce na samu kaina a cikin cikakken mutum. To ina mai godiya ga Ubangiji Allah dai in ce kuma da kowa gida lafiya.
Hawwa'u Aliyu, ina cikin matuƙar farin ciki. Burin dai shine bai wuce dai Allah ya ba mu zaman lafiya ba, mu zama muna lafiya kuma mu fahimci juna sosai.
Me za ki faɗa ma iyayenki da suka ba da irin wannan gudunmawa?
Gaskiya ina matuƙar farin ciki da kasancewar su iyaye a gare ni, ina kuma alfahari da irin tarbiyyar da suka mun. Ba ni da wani abun da zan iya biyan su da shi sai dai in ta musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su farin ciki a rayuwarsu, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi na har abada.
To me ya jawo hankalinki a gare ta?
Natsuwar shi, tarbiyyar shi da kuma sanin addinin shi, waɗannan su ne dalilan da suka ja ra'ayina a kan shi.
Mutane sun zo domin su nuna muku ana tare. Me za ki faɗa ma wayannan mutane?
Hakika mun yi farin ciki da zuwan su. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
To mu ma dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan kuma ka kawo zuriya ɗaya ba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.